Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. So Sanadi kashi na 5.
So sanadi na barin masarautata, ba da san raina ba sai dan na ga mai sona.
Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata mun ji inda Saiful Mulk ya tashi ya ɓalle bakunan sundukai. Ya yi ta damƙo zinariya da azurfa yana watsawa talakawa kamar ruwan sama. Suka yi ta rububi suna tsinta har sai da kowa da ke wurin ya samu rabonsa. Sarakuna da hakimai da sauran muhimman mutane kuwa aka ware musu tasu kyautar daban. A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba.
Ban ganki ba, na waiga ban ganki ba, na tambaya ƙasa ƙasa.
Da mutane suka natsa da wasosan zinariya, sai Waziri Farisu ya miƙe tsaye. Ya dubi taron jama'ar nan ya ce, "Ya ku jama'a, kun dai sani na gaji sarautar wazirci tun kafin Sarki Asimu ya zama sarki. Kuma na gaji wannan sarauta tun daga kakan kakana, wanda ya taimakawa kakan sarki suka sara wannan gari." Mutane duk suka ɗauka, haka ne, haka ne, maganar ka dahir waziri. Waziri ya ci gaba da cewa, "To ni ma daga yau na sauka daga kan gadon wazirci. Zan ba wa ɗana Sa'idu wuri ya gaje ni, domin yaro ne mai ilimi da jarumta da haƙuri." Mutane suka ɓalle da ihu, "Muna so, muna so, babu wanda ya dace ya zama wazirin Saiful Mulk kamar Sa'idu. Ai wannan haɗi tamkar alif ne da lam." Daga nan sai Farisu ya cire rawanin waziri ya naɗa wa ɗansa. Nan take dogarawa da fadawa suka ɗauka, "An gaishe ka wazirin sarkin duniya, gyara kimtsi, Allah ya yi muku albarka." Mutane suka ɗauka gaba ɗaya kamar filin taron zai tsage, amin amin. Sarki Farisu ya kawo alkyabbun nan da Annabi Suleimanu ya bayar a ba yaran nan idan sun girma. Ya ba kowa tasa, sannan kuma ya yi ta kyautar tufafi ga sarakunansa da hakimai da dagatai, da manyan fadawa da dogarai, ya yi ta raba wa askarawa zinariya da azurfa. Daga nan kuma aka yi ta buga tambura da busa kakaki, aka raka sabon sarki da wazirinsa fada. Sa'an nan aka ɓarke da sabon biki, aka yi mako guda ana shagali, sannan kowa ya kama gabansa. Da aka gama biki, sai tsohon sarki ya ce wa ma'aji ya kawo zoben nan da hatimi da takofi da battar da ya bashi ajiya sa'ad da waziri ya dawo daga wurin Annabi Suleimanu. Ma'aji ya tafi nan da nan ya kawo su ya zube gaban Sarki Asimu. Sarki ya dubi yaran nan ya ce, "To kowa ya ɗauki biyu daga cikin waɗannan kayayyaki." Saiful Mulk ya fara zaɓa, ya ɗauki zobe da ‘'yar bartan nan ta azurfa da ta bashi sha'awa. Sa'idu kuwa ya ɗauki takofi da hatimi. Suka duka suka yi wa tsohon sarki godiya, aka ci gaba da sha'anin mulki. Da dare ya yi sai yaran nan suka tafi wurin baccinsu. Dama tun da aka reno su gidan sarki ba su taɓa raba wurin kwanciya ba. Hasali ma a kan gado ɗaya suke bacci. Da shigarsu ɗaki sai Saiful Mulk ya jefa ‘'yar bartan nan ƙarƙashin matashin kansa, bai ƙara komawa ta kanta ba. Rannan sun shiga wurin bacci sun kwanta, ba a daɗe ba bacci ya kwashe Sa'idu. Shi kuwa Saiful Mulk sai juye-juye yake bisa gadon. Bacci ya ƙi ɗaukarsa, can sai ya tuna da battar nan. Ya ce a ransa, shin wai me ke cikin battar nan ne da aka bani? Sai ya zumbur ya tashi ya tura hannunsa ƙarƙashin matashin kansa. Ya ɗauko battar, ya sauka daga kan gadon, ya ɗauki fitila, ya nufi wani ɗaki. Ya zauna ya buɗe battar nan, sai ya ga ashe wani ƙyalle ne aka nannaɗe aka cusa a ciki. Ya zaro ƙyallen ya warware shi, sai ya ga zanen surar wata tsaleliyar budurwa da aka yi da tawadar zinariya. Wannan budurwa da kyawu take, kai ka ce tana daga cikin 'yan matan hurul aini da aka ce babu kamar su duk duniya. Saiful Mulk ya ƙura wa hoton nan idanu, baya ko ƙiftawa. Sai ji yake yi kamar ana harba masa allurai a cikin zuciya. Ya rungume hoton nan ga ƙirjinsa sai hawaye shar-shar. Ashe son talikar nan ne ya shiga cikin zuciyarsa ya zauna daram. Ya kawar masa da hankali tamkar Kar wanda jinnu ya shafa. Dama an ce so sartse ne, ba a sanin shigarsa. Ya sake duban hoton ya sumbace shi ya rera waɗannan baitoci. Shi so farkon lamari, kamar ruwa yake mai waɗari, ka shige shi cikin daɗin ƙudiri, ka so ka fito ya ƙi ma uziri. Ya kuma rera waɗannan baitoci. Da na sani haka so yake harbin jiki, da na yi silke na saka don kariya, yau gashi na abuka cikin sunan da nan, ni ban kula ba a so ni ko kwana sha wuya. Saiful Mulk ya yi ta zubar da hawaye yana sumbatar hoton nan yana rera waƙoƙi har Sa'idu ya farka daga bacci bai gan shi ba. Ya tashi zaune ya ce a cikin ransa, ina Saiful Mulk ya shiga. Can sai ya jiyo shi shikar kukansa a cikin wani ɗaki. Ya ɗauki fitila ya nufi can. Da shigarsa ɗakin sai ya tarar da shi kwancen male-male a ƙasa yana ta rubsar kuka. Sa'idu ya durƙusa kusa gare shi ya ce, ya ɗan uwana, me ya same ka? Faɗa mini dalilin kukanka. Saiful Mulk bai tanka masa ba, ya ci gaba da kukansa. Sa'idu ya ce, ya ɗan uwana, ka sani fa ni wazirinka ne kuma ɗan uwanka, wanda aka rene mu tare. To idan baka faɗa mini damuwarka ba, wa za ka faɗa mawa? Ya yi tararrashinsa yana ba shi magana. To amma idan bangon da ke ɗakin nan ya ji maganar da Sa'idu ke yi, to Saiful Mulk ma ya ji. Da Sa'idu ya ga Saiful Mulk ya yi banza da shi, sai ya koma ɗakinsu, ya ɗauko takobinsa ya tsaya gaban Saiful Mulk. Ya aza tsinin takobin bisa ƙirjinsa ya ce, ni kuwa da in ci gaba da ganinka cikin wannan hali, ba tare da na san dalili ba, gara na kashe kaina a gabanka. To sa'an nan ne Saiful Mulk ya ɗaga kansa ya dubi wazirinsa ya ce, ya ɗan uwana, ina jin kunyar faɗa maka abin da ke damuna. Sa'id ya ce, na gama ka da Allah, wanda yake shine sarkin sarakuna, mai ‘yantar da bayinsa daga wuta, mai ƙaddara komai yadda ya so, wanda yake shi kaɗai a mulkinsa, mai rahama, mai jin ƙai. Ka faɗa mini abin da ke damunka, kada ka ji kunyata, ni bawanka ne, wazirinka, kuma ɗan uwanka. Saiful Mulk ya ce, matso kusa ka ga wannan zayyana. Ya miƙa masa ƙyalle. Sa'idu ya karɓa ya duba, ya ga surar yarinyar da bai taɓa ganin irinta ba don kyau. Ya ƙura wa ƙyallen nan ido tsawon lokaci, kana ya ce, ka san ko hoton wace ce wannan mu nemi aurenta? Saiful Mulk ya ce, wallahi ban san ta ba. Sa'idu ya yi murmushi ya ce, to duba bisa kanta ka gani. Kambun sarautar da ke bisa kanta ba komai ba ne face sunanta da sunan ubanta da na ƙasarsu. Saiful Mulk ya karɓi hoto ya duba da kyau, sai ya ga ashe kambun nan da ke bisa kanta na lu'u-lu'u rubutu ne aka rubuta. Wannan ita ce surar Badi'atul Mali, 'yar sarki Shahayalu, ɗan Sharukanu, sarkin sarakunan musulmin aljanu na birnin Babila. Yanzu haka tana zaune a cikin lambun Irami ɗan Adi mai girman sha'ani. Za mu ci gaba a shirinmu na gaba. Auwal Asa ni ke karanta muku. Bukar Mada yake wallafawa a taskar Waziri Aku. Assalamu alaikum.
Ba da san raina ba sai dan na ga mai sona, na ƙyale mulkin masarautata, na bar iyaye dangi da abokaina. So sanadi, so ne, so sanadi, so ne, so sanadi, so sanadi, so sanadi, so sanadi ne. Na hanga ban ganki ba, na waiga ban ganki ba, na tambaya ƙasa ƙasa babu mai so. Wai yaya zan yi ne in babu ke sarauniya? Na shiga duniya ƙasa ƙasa na tambaya, burina kawai na mallake ki gimbiya. Kyakkyawa sumul sumul zo taurariya, mai ƙaunata ina zanganki, na sha kuka na rashinki, Zo gona, zo zauna, masoyiya. Yaya zan yi danganin ju so sanadi, so sanadi, so sanadi, so sanadi, so sanadi na barin masarautata, ba da san raina ba sai dan na ga mai sona. Na ƙyale mulkin masarautata, na bari iyaye, dangi da abokaina.